Ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulakcin masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Taɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrihan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468.
Sidirhan Beauty. Yaran mazauna yara da nono, ku zo ku ji sauyi. Sidirhan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin Boyi. Kashi na 21. Mai gari ya karasa wurin Shek cike da takaici, ya ɗaga hula ya ɗora masa a kafaɗa. Yana tuno irin yadda yake girmama shi, yana tuno irin abubuwan da ya sha faɗa masa. Yana tuno yadda idan abu ya faru zai tsorata, ake takai takai da shi. Amma kuma daga baya sai ya linke su a cikin maganganu. Duk da dai bai san menene asalin abin da suka gani ba. Suna buƙatar ƙarin bayani, amma kuma menene akwai wata rashin gaskiya. Domin ganin kan Shek kaɗai ya isa ya fahimtar da kowa akwai babban magana. Shek ne ya buɗe baki, jikinsa yana karkarwa, domin gani yake duk abin da zai faɗa ba zai yi tasiri ba. Dan kawai ya saddakar Allah ne ya tona masa asiri. Allah ne ya kawo ƙarshen yaudara, cin amana da kuma rufa-rufa da yake da rigar malanta, yana cin karansa babu babbaka. Yana haɗa hannaye alamar roƙo ya ce, "Ai mun afuwa, a yafe mu. Wallahi sharrin shedanu ne da." Maganarsa ta katse a daidai lokacin da wani mashin ya tsaya, wanda mai mashin ɗin ya ɗauko wani mutumi. A daidai tsakiyar garin inda aka tara mashin ɗin ya tsaya. Shi ka tsorace daga idanu, aiko ya sauke akan malam. A zuciyarsa ya ce, shikenan yau ƙarya ta ƙare. Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Babu tsimi, babu dabara, kuma babu mafita, yau sai asiri na ya tonu. Ana sauke malam a mashin ya ga abin da yake faruwa. A zuciyarsa yana dariya ƙeta yana cewa, gwara ma da asirin ka ya tonu tun kafin zo in tona. Domin na san ka da kaifin harshe, ka iya ƙarya, sai ka ƙaryata ni sai an kai ruwa rana. Amma yanzu tunda Allah ya tona maka asiri, zance ya ƙare. Ni kawai zan ƙarasa fallasa ka ne, banza macuci. Wato ka ɗauka ka ci bilis? Baka san ina nan ina baka dama ba ne in ga iya gudun ruwanka? Malam yana ƙarasowa kowa yake masa kallon rashin sani, amma bai damu da hakan ba. Duk da ya san ƙauyen da yake ba nisa ne da su sosai ba da kundin. Amma dai ya san ba lalle ne kowa ya san shi ba, saboda haka ya gaishe da mai gari ya ce, "Ina tafi da wata gagarumar magana dangane da wannan malamin bogin na gaban ku." Rama idanu ta zaro, jin ana kiran mijinta balaraban malami daga ƙasar Yemen da malamin bogi. Kenan da yau ta kaɗe har ganyenta. Inda shiga da sauri sun kai da kansa da ya cibar cibar da gashi. Yana tunawa a ransa cewa dama ya san komai daren daɗewa asirinsa zai iya tonuwa. Duba da yadda ya karɓo saniyar da ba tashi ba. Gina haƙƙin wasu ce, wasu ma marayu. Kuma ya san da hakan dama haƙƙi ba zai bar shi ba. Sannan uwa uba matansa da ya gudu ya bari, babu abinci babu komai. Sannan ya san ya baro Lami a matsala tun da ya tafi da saniyar da ta bashi ya siyar. Kuma ya kwana da sanin cewa hatta kakarsa inna ya saka ta a matsala. Ga kuma haƙƙin jama'ar garin Kundu da ƙarya da karɓar kuɗaɗe a hannunsu.
Tabbas dama ya san ƙarshen alewa ƙasa, kuma ƙarya ba ta taɓa ɗorewa. Malam ya ci gaba da faɗin, ya ku jama'a gari, ku saurara ku ji. Sheik dai da kuke gani ba Balarabe ba ne, kuma ba daga kowace ƙasa yake ba, illa daga ƙasar Najeriya. A Najeriya kuma a ƙauyen Mai Mangwaro. Kawai ya yaudare ku da man bleaching da yawa fatarsa ta tashi daga baƙa zuwa fara. Sannan ba shi da kuɗin komai, shi ma neman kuɗi ya fito. Kuma hularsa, gemunsa da sajen fuskarsa duk na bogi ne. Sannan ƙasar gumin jahili ne, ba malami ba ne. Kowa hankalinsa a tashi, musamman Rahama da jin wannan kalaman ya saka ta ci gaba ɗaya kwanyar ta mata dum, tana neman kasa tuna komai. Kamar ita Rahama a ce matar ɗan ƙauye? Kuma talaka mai zaman banza da ya fito neman kuɗi? Jin kafafunta sun fara rawa, sai ta zame a wajen ta zauna tana tuno mominta da tunanin ya momi za ta yi idan ta ji wannan batu. Anya momi ba za ta samu taɓin hankali ba idan ta ji wannan labarin? Ashe dai ɗan ƙauye ne a cikinta? Ashe babu wata Yemen? Ashe dai duk mutanen da yake nuna mata Larabawa ya ce ‘yan uwansa ne, ashe duk ƙarya ce? Shin ya aka yi ba ta taɓa irin wannan tunanin ba? Ya aka yi wannan ɗan ƙauyen har ya ci su da yaƙi? Anya ba son zuciyarsu ne kai su ya baro su ba? Mai gari da liman ne suka haɗa baki wajen faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya ce, yau kun ga abin da jahilci da san ruɗu ya jawo muku ko? Kuna ganin mutum da hula da jallabiya sai ku ce malami ne daga Yemen. Kuna jin kalmomin da ba ku fahimta ba sai ku ce ruƙiya yake muku. Me saka ba ku tambayi asali ba? Me saka ba ku bincike gaskiya ba? Ai idan mutum jahili ne, to ba a bashi jagoranci saboda yana da hatsari. Jin babu wanda ya tanka, ya ci gaba da faɗin. Ku sani ba kowane mai magana da sunan Allah yake wakiltar gaskiya ba. Wasu suna amfani da jahilcinku da matsalolinku wajen cutar da ku. Ku tashi ku nemi ilimi, ku san wanda kuke amincewa da shi. Ya ɗora da faɗin. Ni ina da ilimi amma kuma ina da jahilta wani abubuwa. Amma yanzu wani malamin sunna ƙauyenmu ya sa na bi wasu ayyuka na jahilci da tsibbu da nake yi a malinta. Na kuma na bi miƙaƙƙiya hanya. Shi ya saka na zo domin na fallasa wannan malamin bogin, wanda a wajena yake karɓar kowane magani da yake rabawa jama'a a wannan garin. Rahama da ta yi zaman dirshan, ji take kamar ta shaƙe Shek ta kashe shi ta huta, ko ta rage raɗaɗin da take ji dangane da shi. Babu abin da yake ɓata mata rai, illa idan ta kalli tsakiyar kanshi, yadda gashinsa yake, da yadda kan yake baƙi ƙirin, amma yake ɓoye kan a cikin hular gashi. Yanzu ne ta gane cewa wannan dalilin ne ya saka baya son ta taɓa masa gashi. Wannan ne dalilin da ya saka yake kafa kafa da ita idan tana taɓa gashin. Ashe dai shi ya saka yake ta ɓoye ɓoye, ashe ba shi da gaskiya. Gaba ɗaya yara da manya, maza da mata an taru a wajen, samari masu saurin fusata suna cewa abin mu koya masa hankali, abin mu girba masa abin da ya shuka. Shek da hawaye ne wani yake bin wani. Yana tuna shi Shek Kuleman ɗin da ake girmamawa, baya ajiye kara a ƙetara. Shi ne ake wa cin kashi, ake cin mutuncinsa. Lalle duniya mai juyi juyi, wato ya faɗa ruwan zafi. Cikin da dama shi ke buɗe baki, ganin kowa ya kasa furta komai, ya ce, ku gafarce ni, ku yafe min, na tafka kuskure, duniya ta rinjaye ni. San in samu kuɗi ta sauƙaƙƙiyar hanya ya sa idanuna suka rufe. Ban yi tunanin neman halali na ba. Na manta cewa rufin asirin Allah ya fi komai. Na fito neman arziki amma na yi rashin tunani. Wannan ba halina ba ne, ina roƙon ku taimake ni. Kar ku hukunta ni. Wannan kunya da na ji ita kaɗai ta fi girma a rayuwata. Wallahi ban ga alfanun ƙarya da zamba cikin aminci ba. Daga yau zan daina fakewa da abin da ba da masaniya a kansa. Zan tuba, ya faɗa kansa har lokacin a sunkuye. Duk da ran kowa ya ɓaci musamman auren ƴan ɗan uwansa ya bashi. Amma dai idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Hakan ya saka mai gari ya ce dole dai sai Shek ya fuskanci hukunci. Saboda hakan ya zama izina ga masu shirin yin abin da ya yi. Ana cikin wannan halin wasu suna ta zagi da aiba da Shek, sai da mai gari ya tsawatar. Ita kuma amaryar Shek mai ido ɗaya sai ga ta ƙaraso a guje tana faɗin, ni dai ina son sai ya tafi da ni ƙasar Larabawa. Mai gari sai lokacin ya tuna ashe dai matan Shek habbi ne. Shek ya ce, sunana na asali Ibra, ni maraya ne. Na tashi a hannun kakata inna da sallah. Mu 'yan asalin garin Mai Mangwara ne. Ni ban taɓa zuwa wani birni ba ma sama da Abuja. Shi ma a lokacin bikinmu da Rahama ne na taɓa zuwa. Ban da wani haɗi da Yemen, duk ƙarya nake. Gaba ɗaya sai aka ɗauki salati, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Amarya fara kame ido ɗaya sai ta doka tsalle tana faɗin, shi kenan sai muke shan mangwaro idan muka koma can. Wannan kalaman sun ƙara ɓata wa Rahama rai. Ta rasa ma ina za ta saka kanta. Kamar ita matan manya, a ce tana auren talaka 'yan ƙauye? Bayan sun gama faɗa wa duniya cewa Balarabe ta aura. Da kyar ta dafa ƙasa ta tashi tsaye, jiri yana ɗaukar ta. Ta nufi gidan nasu. Mikiri yana ta faman kiranta amma ko wayowa ba ta yi ba. Saboda idan ta zauna tana jin waɗannan maganganun zuciyarta za ta iya bugawa. Malam yana gama faɗa abin da ya kawo shi, yi wasu mai gari sallama ya hau mashin ɗinsa ya tafi. Yana faɗin, Ibra, ka gaida gida. Mai gari ko sai lokacin ya gane ashe dai rashin sani ne.
Shi fa mai garin mai mangwaro abokinsa ne kud da kud, amma an samu wani ƙato daga can ya zo yana yaudarar su. Duk suna kwashe kuɗaɗe suna cika shi da shi. Sai da malam ya ba da labarin cewa har aljanu suka ajiye wa Shek a girji. Sannan mai gari ya tuna ranar da aka je ɗakinsa ake lalime shi. Yanzu kam ya gane cewa babu tantama Shek ne wannan ɗanyen aiki ashe, amma rashin sani da ya fi dare duhu ya saka ya je yake faɗa masa komai. Ashe shi ɗin ma dai hoti ne, babu yadda ya sani. Mai gari ya saka aka je aka haɗo kayayyakin Shek na gidan mai kusambi aka ƙone. Sannan aka saka shi a gaba aka je aka ɗauko buhun da yake tara kuɗi. Amma abin mamaki sai kuɗin kamar bai fi rabin wanda ya ajiye ba. Amma shi yanzu ba wannan ne a gabansa ba. Yanda zai rabu da mutanen garin ne damuwarsa, tare da kuma Rahama, yana fatan ta amince da shi. Kuɗaɗen mai gari ya sa aka zazzage aka shiga raba mutanen gari. Shek yana kallo sai da aka rabar da kuɗin nan duka. Malam Liman yana ta jin daɗi ganin matsayinsa na limamin gari zai dawo hannunsa da aka ƙwace masa aka ba Shek, ganin ya zo daga ƙasar Larabawa. Ashe dai duk bogi ne. Dan yanzu ko magana zai da Hausarsa sak yake yi, baya lankwasawa irin yadda yake saka kalkala. Mai gari yana son kiran ɗan uwansa Daɗi ya sanar da shi abin da yake faruwa, amma yana jin nauyinsa. Rahama ko tana shiga gidan da ɗan gudu tana faɗ ɗinta. ‘Yar aikin nata ta tawo hankali tashi tana tambayar lafiya hajiya, amma ko kallon ta Rahama ba ta yi ba. Tana shiga ta zube a tsakiyar falo a ƙasan kafet tana rusa kuka kamar ranta zai fita. In ta tuna wai talaka ɗan ƙauye ta aura, har da ƙaruwa a tsakaninsu. Wayan Momi ta kira, Momi ce ta ɗauka tana cewa Rahama mutanen Yemen, matar Balarabe kuma uwar Balarabe. Kishin gida take akan kujera, wayar tana ƙara a kunnenta. Tana jin daɗin wayar da za su yi da Rahama. Domin yanzu babu abin da yake faranta mata rai illa take jin Rahama tana ba ta labarin ƙasar Yemen. Da shakki ke kwaɗaita mata yadda za su je ta samu tarba ta karamci. Duk da akwai mugun abin da take faɗa wa ‘yar tata cewa ko da sun je can, kar ta yadda ta saka musu fuska da za su nemi wani abu a wajen shi don sun ga ɗan uwansu ne. Burinsu bai wuce ta ga Rahama da fararen ‘ya'yanta sun hau dukiyar Shek sun yi kane-kane. Tunda ‘ya'yan Rahaman su ne magadansa. Sai dai maimakon ta ji muryar ‘yarta ta cike da annashuwa kamar yadda take ji kullum, sai ta ji sabanin haka. Wannan karan ji ta Rahama ta fasa kuka mai haɗe da ihu, wanda ya tabbatar da Momi cewa ba lafiya ba, akwai gagarumin matsala. Bata san lokacin da ta tashi daga kishin gidan da ta yi ba. Sai ga ta a zaune dirsha tana zare ido ta ce, "Rahama, lafiyar ki kuwa? Ko dai shak ne babu lafiya kika tare hankalinki?" Amma Rahama bata yi magana ba, kuka kawai take. Momi ta ce, "Ki yi haƙuri ki min bayani, ai da ni na san adana, wai an saci zanen mahaukaciya. Wataƙila ci abincin garin nan ne ya gama taruwa ya masa illa. Ai da maganganci ne haihuwa da damuna. Ta yawan da ya saba rayuwa a ƙasar Larabawa zai iya zaman ƙauye. Na san hatta iskar da yake shaƙa ma gurɓatacciya ce ai. Dama ƙarfin hali ne irin nasa. In taimakon ma zai yi, ai sai a can ƙasar Larabawan ba a ƙasar Hausawa ba. Hausawan ma a ƙauye kamar ƙunnu." Rama furucin Mummy ya ƙara tada mata hankali, ta ƙara jin tsanar Shek, tana da na sani da nadama da aurensa. Rama ta ce, "Mummy, ashe Shek ba ɗan Yemen ba ne?" Wani murmushin jin daɗi Mummy ta yi tana fatan Allah ya sa Shek ɗin a wata babbar ƙasar yake wacce tafiya mai girma. Wacce tafiya mai girma ta kowane fanni. Gani take tabbas kafasitin da za su zuba, wani yaro sai wanda ya gani. Murya ta cike da sautin dariyar da take ta ce, "Yaro man kaza, to ke menene damuwarki? Kin fi sanya min ɗin ne? Ko dan saboda ita ya fara sanar miki shi ya saka yake santa. Haba Rahama. Menene na kukan ki?" Rahama cike da takeici ta ce, "Mummy ɗan Najeriya ne." Mummy bidik ta sako daga kan kujera, sai ga ta tsaya kan kafafunta ta ce, "In ji wani ɗan kundin uban. Mutane fa akwai ‘yan hana ruwa gudu magulmata da ba sa son su ga an zauna lafiya. Kawai so suke su zuga ki, bayan babu wacce za ta yi dacin da kika yi. Kina baƙar fata amma Allah ya azurta ki da jinin Larabawa." Rahama ta ce, "Mummy, wallahi ɗan Najeriya ne kuma baƙar fata ne, ɗan ƙauye. Ashe ce rani ya fito ko sisi ba shi da shi, a taƙaice ma ɗan dambara ne Momi." Cewar Rahama tana kuka, ta kwashe komai ta faɗa wa Momi. Mun shiga uku Rahama, wannan wace irin baƙar rana ce mai sakata, na shiga uku, wani irin tozarci ne wannan ɗin. Amma wannan an yi tsinanne kuma matsiyaci, wallahi ya cuce mu. Momi ta faɗa cike da ɓacin rai. Rahama ta ce, "Momi, ashe sunansa Ibra jikan inna. Ni yanzu Momi ya sanya da auren wannan ɗan shegiyar da yake kaina. Me za mu faɗa wa mutane?" Momi cikin fusata ta fara magana tana cewa, "Wallahi wannan ba mijin aure ba ne, reni ne. Ɗan ƙauyen da bai san ko passport ba, sai hawa jaki da zuwa gona, wanda ko filin jirgi kafarsa ba taɓa takawa ba, shine zai aure ta hadda ɗirka mata ciki saboda yaudara ya ɓoye kansa a hular gashi da bleaching yake cewa shi Balarabe ne ya zo daga Yemen. Ashe wannan shaɗin da nake ganin girman sa yaudara ta da ɗiya ta yi da yaudarar jama'a, yayi aure da ke ba da gaskiya ba. Ba za mu amince da wannan auren ba sai ya sake ki." Ta ci gaba da faɗin, "Ki daina kuka Rahama, ba za ki zauna da malamin bogi ba.
Sai dai a gurfanar da shi a kotu. Za mu tona asirinsa a gaban duniya gaba ɗaya. Sai ya gwammace kiɗa da karatu. Ciwon Momi wani kukan takaici yana ƙwace mata. Ita ma ji take ina za ta kai wannan abin kunya a idanun ƙawayenta da duk wani wanda take musu kuri ita ta aure Balarabe mai kuɗi. Hatta cikin da Rahama ta samu sai da Momi ta taya mu da cewa ita na ɗauke da cikin Larabawa. Dan har cewa take Allah sa Rahama ta haifi yan biyu duka maza. Rahama tana kuka ta ce, "Yanzu Momi, ni Rahama ce nake aure a ƙauye, nake auren ɗan ƙauye, nake ɗauke da cikin talaka ɗan ƙauye." Ta faɗa tana rushewa da kuka. Sai dai bata san cewa shi Ubangiji shi yake yadda ya so, yake tsara yadda ya so kuma a lokacin da ya so ba. Momi ta ce, "Ki yi haƙuri baby, wallahi ya ci mutuncin ki. Ya ci zarafin ajin da yake da shi, ya tozarta ilimin boko daga hin da kike yi." Su duka kuka suke yi, an rasa mai lallashin wani. Ga Daɗi baya nan, yau ranar girkin zai ne, yana can gidan amarya. Sai dai Momi ta ce yanzu za ta kira shi a je a ɗauko Rahama daga ƙauye. Duk da lokacin ma ya ƙure. Daga haka Momi ta kashe wayarta ta shiga rangaɗawa Daɗi kira. Ita kuma Rahama ta kwanta a wajen tana. Bayan Daɗi ya ɗauki wayar ta faɗa masa komai, ya cika da mamaki, kuma dama shi dai saboda kar ya ƙetare maganar yayansa. Amma abu ne dama aka yi babu bincike babu ilimi. Sai dai kuma ya ce mata ba zai yi aje ɗaukar Rahama gobe ba, sannan ba za a bar shi ci bilis ba. Na yau tare yarsa da kuma mutanen gari dole ya fuskanci hukunci. Da haka suka yi sallama, yana cewa zai zo gidan idan ya yi magariba. Amma duk da haka cewa take yi magana ƙasa-ƙasa. Kuma sai da ta ce ba kusa da zai, za ta yi maganar sara da shi. Saboda ba ta son a san halin da ake ciki a yi masa dariya bayan sun yi kuri akan auren. Rahama ta kira akan cewa ta haƙura sai da safe za su taho. Haka ta sha kukanta duk idanunta suka kumbura. Ta fito ta je ɗakin Shak, ta shiga bincike. Robin mayukan bilicin da kwalin sabulai da magunguna na hadiya, duk da ta ga inda yake ɓoyewa. Sai yanzu take ganin wautarta. Domin ta gane cewa in banda ƙauyenci ma babu komai a tare da shi. Wanda a baya saboda ƙaryar da ya rufe ta da ita bata gani ba. Shi kuma yana can a gidan mai gari an rufe shi a ɗakin zaure, ana ba shi abinci ana fito da shi yayi sallah. An ce sai mahaifin Rahama ya zo za a san abin yi. Inna ta sallah. Zama ya yi daɗi a gidan Sule, gyara da kwalliya sai abin da ya gaba. Gashi yanzu tana samun kuɗi a wajen Sule, tunda take amfani da wannan ATM ɗin. Sannan yanzu tana ɗan siyar da abin da ba a rasa ba. Zaman lafiya sai dai tsakaninta da uwar gida. Amma Jummai kam ta ki ba da haɗin kai. Shi suka inna suka haɗa kai da uwar gida suke sha'anin gabansu. Suka ba bango ajiyar Jummai, tunda bata taki komai ba sai rashin hankali. Sosai Sule ke faranta musu, baya ware kowace, kuma baya fifita kowace. Duk da dai babu ƙarya inna ta fi tattalinsa kuma ta fi yin gayu da gyara jiki. Duk da ta fi sauran manyanta, amma kuma ta fi su kula da kanta kuma ta fi su kula da miji. Tun da ta fuskanci iskancin Jummai gaba yake, sai ta bari sai Sule ya fita kasuwa. Ta shiga yin tashin zuciyar ƙarya, tana ƙwaƙulo amai da gangan. Wannan ne yasa Jummai ta yi zaton inna ciki ne da ita, ta tada hankalin da take ta hauka a cikin gida. Tare da tada wa Sule hankali akan cewa akan me inna za ta samu ciki. Shi kuma da bai san wani da ake toyawa ba, sai ta cewa ai shi ba shi ne yake ba da ciki ba. Allah ne ya ba inna. Akan wannan magana Jummai ta ƙara kai ƙara wajen mai gari. Suna cikin wannan shari'a ne wayarsa ta yi ƙara. Bayan ya ɗauka, ya ga abokinsa ne mai garin Kundu. Annan yake faɗa masa labari dangane da Ibra. Nan mai garin mai mangwaro ya ce, ai dama annan ma ya bar rigima akan saniya, wacce har yau bata mutu ba. Mai garin Kundu ya sanar da shi akan cewa gobe za su zo Kundu a san abin yi. Yana sauke waya daga kunne ya faɗa masa abin da yake faruwa. Jama'a kowa yana faɗa abin da ya zo bakinsa, inda Jummai ta ce, shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami da ya sata. Dole dai aure ya mutu, a tafi gida a haife jaririn ciki. Bata san cewa inna bata da komai ba. Wace garin suka ɗauki shatan mota, mai gari sai inna da kuma Lami suka nufi Kundu ana ta jajanta halin Ibra a mota. Sun isa kenan motar su Momi ma ta yi fakin, a inda ko gama tsayawa motar ba ta yi ba, Momi ta fito tana tada jijiyoyin wuya tana ambaton ina matsiyacin yake. Rahama sun fito daga gidan, 'yar aikin da tana riƙe da ita, a ƙofar gidan mai gari kowa ya hallara. An shimfiɗa manyan tabarmiya inda kowa ya zauna. Bayan an gaisa, mai gari ya saka aka fito da Ibra. Daga jiya zuwa yau yayi duhu, gashi sai munna sai ya ƙaru, kasancewa babu hular Larabawa da saje da gemu, fuskar fayau, sai kuma kansa da yake cibar cibar. Yana zuwa ya durƙusa akan gwiwarsa, Mummy da take zaune a kusa da Rahama ta kafe shi da ido, tana ƙara tabbatar da abin da aka faɗa mata. Tana tuna cewa dama duk wanda ya hau mota kuɗi hakika za ta sauke shi a tashar wulaƙanci. Dadi tsabar takaici ya rasa bakin magana. Ibrahim yana ganin inna ya fashe da kuka, ya ce inna. Inna ta kalle shi ganin yayi ƙiba ya tara naman wuya, duk da ta ji tausayin sa amma ta ce, lalle Ibra ka samu duniya. Wato ina can ka bani da masifar Jummai, kai kana nan ka haɗa naman wuya ka zama jibgege da kai.
Kallon kaskanci Momi ta jefi Inna da shi. Tana ta jin tsanar Ibra a ranta. Wai wannan ƙazamar ce kakarsa. Lalle Ibra ya ci mutuncinsu. Mai gari ya fara magana tare da ba kowa haƙuri, ciki kuwa har da Momi da Daɗi da kuma Rahama, wacce idan ta kalli Ibra take jin amai yana taso mata. Mai gari ya gabatar wasu inda matan Ibra guda biyu, amma Momi ta ce kai ya ƙara saka mata ‘yarta cikin matan Ibra, sai dai in Baraka ce kaɗai matarsa. Buɗe bakin Inna sai ta ce, "Allahu Akbar, yanzu Ibra har da mai ido ɗaya ka aura?" Lami kuji take ana ba ta iya ta yi Ibra za ta yi, domin ku ya ɗauki alhakinsu. Suna shan ya ba su da ɗawainiya da kansu, amma yana nan yana jin daɗinsa, ya yi ƙiba har da mata biyu. Rahama da Momi takaicinsu ya ƙaru da suka ji wai har matansa biyu a garinsu. Ai da Rahama ta kalli Lami bata ƙara ba, ganin wai wannan ƴar ƙauyen ma kishiyar ta ce, gaskiya Ibra ya cuce ta. Dadi ya fara magana kamar haka. Gaskiya Ibra bai kyauta ba, kuma matakin shari'a akwai wasu laifuka da Shek zai iya fuskanta a ƙarƙashin dokokin Najeriya. Na ɗaya, samun dukiya ta hanyar yaudara, advance plea fraud. Ibra zai iya fuskantar tuhuma bisa samun dukiya ta hanyar yaudara, musamman idan ya karɓi kuɗi daga mutane bisa ƙarya. Wannan laifi yana ƙarƙashin Advanced Plea Fraud and Other Related Offences Act 2006, kuma hukuncinsa shine ɗaurin shekaru 7 zuwa 20 ba tare da zaɓin tara ba. Na biyu, zamba da yaudara, conspiracy to fraud. Dan Shek ya haɗu da wasu don yaudara ko zamba, zai iya fuskantar tuhuma bisa section 422 na Criminal Code Act, wanda hukuncinsa shine ɗaurin shekaru 7. Na uku, firgitar da jama'a ta hanyar ƙarya, false pretense. Idan Shek ya yi amfani da ƙarya don firgitar da mutane ko ya sa su yarda da abin da ba gaskiya ba, zai iya fuskantar tuhuma bisa section 1 na Advanced Plea Fraud and Other Related Offences Act 2006, wanda hukuncinsa shine ɗaurin shekaru 7 zuwa 20. Duk waɗannan hukunce-hukuncen a shari'a za mu iya gurfanar da kai Ibra. Ibra jin wannan kalamai hankalinsa ya tashi. Mami kuma tana ta nuna wannan ce mafita da za a sanya ta huce kaɗan daga baƙin cikin da ta ƙunsa. Lami tana Allah ƙara a zuciyarta. Mai garin mai mangwaro yana ta ba da haƙuri. Na da kuka ta rushe tana ta ba da baki. Rama kuji take in ba ɗaurin rai da rai aka masa ba, ba za ta huce ba. Ibrahim haƙuri yake bayarwa yana ta maimaitawa kamar zai ara baki. Sai dai cike da harkar girma ya ce, "Amma albarkacin waɗanda suke wajen nan ba zan yi maka wannan ba. Allah ma ana masa laifi kuma ya yafe mana. Sannan Allah yana son masu yafiya. Don haka tunda kowa an raba musu kuɗin da ka karɓa, shikenan mun yafe maka. Amma dai ‘yata zaɓi ya rage nata. Idan za ta zauna da kai to, idan kuma ta ga za ka sauwaƙe mata, to zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya." Gaba ɗaya kowa ya ɗauki kabbara, banda Mumi da ta miƙe tsaye, sai kuma Rahama da take ta faman wallahi ta tsane shi. Shakku duk yana jin san Rahama a ransa, ya san dama ba za ta zauna da shi ba. Dan Mumi ta kafa masifa, tana Allah ya isa, ita dai bata yafe masa ba. Haka ya saki Rahama ba dan ya so ba. Ita ma Baraka uwarta ta sanya aka sake ta. Mumi ta ce masa, kar ma ya saka da haihuwar dan wajen Rahama, domin zubar da cikin zasi. Shi dai haƙuri yake ba su. Dadi kuma yana cewa babu mai yin kisa. A ƙarshe sai inna suka tafi da Shek, su Mumi suka tafi da Rahama. Sai dai kuma ashe 'yan garin Kundi samari katti sun bi bayan gari ba tare da mai garin Kundi ya sani ba. Suka tare motar su Shek suka masa shegen duka, duk sun kumbura masa fuska. A ce wasu idan suka bar shi salin alin haka ba lallai ya zama izina ba. Bayan samarin sun watse, mai garin mai mangwaro ya fito daga maɓoyar da ya ɓuya lokacin da aka tare su. Sa'a su ɗaya ma ba a yi wa kowa komai ba sai Ibra. Dama abu da yake, haka aka buɗe aka mayar da shi. Suka tafi ba tare sun koma cin garin sun sanar da abin da aka musu ba. Inna ta ce dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka. Sun koma gida, Jummai ta tada bala'i sai da Sule ya samu rance wajen abokinsa ya biya ta kuɗin saniya. Sannan ta ce sai ya sake ta. Don ita ba za ta zauna da tsohuwar banza a matsayin kishiya ba. Haka ya sake ta ya ci gaba da zama da su Inna, suna faranta masa, musamman Inna da ta ce babu ruwanta da wani tsufa. In dai abu Allah bai haramta ba, to tabbas za ta yi wa mijinta. Babu ruwanta da maganar mutane. Ibrahim haɗa masa jari ya kama sana'ar siyar da nama, yanzu ya yi lafiya, hatta jin maganar ma baya yi, ya zauna da kowa lafiya. Sannan yana istighfari akan abin da Allah ya yafe masa. Amma kuma idan ya ga yadda Inna take saka masa albarka, sanadin dalilinsa ta yi aure kuma ta samu zaman lafiya da sabuwar rayuwa, sai ya ji daɗi. Momi tun da suka koma gida suke bin asibitoci a zubar da ciki ba da sanin daɗi ba, amma duk inda suka je ciki dai baya zubewa, har sun gaji sun daina ƙoƙarin zubarwa. Momi gaba ɗaya mutane sun ishe ta da gori, har ta rasa ina za ta saka kanta. Har kullum tana faɗin ba za ta yafe wa Ibra ba da ya yaudare ta. Zai ta sauka lafiya, ta samu ɗa namiji, aka sanya masa suna Abdul Jabbar, suna kiransa Abdul. Yanzu Momi ta saduda. A ganin ta zai ta sha gabanta.
Tunda ta haifi ɗa namiji, tunda dama tunani ne irin na jahilai, wato a haifi namiji saboda gado. Yau ta kama Juma'a, Rahama ta tashi da naƙuda, bata sha wahala sosai ba, Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifi ita mace baƙa ƙirin tamkar Ibra ya yi kaki. Tunda ta haihu suke kuka ita da Mumi, musamman idan suka tuna cewa tunaninsu Balarabe ko Balarabiya za a haifa. Amma gashi yarinya baƙi tamkar mazaunai. Sai dai yarinya ko awa 2 bata yi cikakkiya ba ta koma ga mahalicci, a inda Mumi take ta hamdala, amma Rahama sai ta ji babu daɗi tare da kewaye ‘yar tata. Ko yaya jininta ce kuma ta rayu a cikinta. Maruf tun da ya tafi so ɗaya ya zo Najeriya hutu, a lokacin da ya zo ne ya samu labarin abubuwan da suka faru a garinsu. Ya jimanta kuma abin ya masa ciwo, sannan ya ci alwashin duk da Allah ya buɗa masa zai wadata garinsa da makarantun Islamiyya da kuma malaman addini domin ceto ahalin mahaifarsa daga duhun jahilci. Ya ji takaicin yadda Ibrahim yaudara a garin nasu. Ya san da a ce suna da ilimin addini da ba za su amince da wasu abubuwan ba. Sannan ya ga wutar daɗi duk da cewa haka Allah ya tsara. Amma yanzu aka ba mutum auren aka ba tare da wani bincike ba. Ko kaɗan yanzu baya jin san Rahama a ransa, sai dai suna ‘yan uwantaka. Tuni ya hori zuciyarsa kuma ya lallashe ta akan soyayyarta. Amma dai ya tausaya mata matuƙa. Yanzu san wata yarinya mai suna Rukayya wacce suka haɗa a WhatsApp, yarinyar mai tarbiyya da sanin ya kamata. Yar asalin garin Kano ce, tana karatun digiri nata a BUK. A wannan zuwan da ya je suka ga juna, duk da dama suna waya suna bidiyo call. Ya ji daɗin haɗuwa da iyayenta, kuma ya ji daɗin tarbar da suka masa. Ko da ya je gaishe da daɗi, Mumi da Rahama ba su shaida shi ba, dan ya sauya ya zama ɗan yau na ƙarshe. So sai suka ji nadama abin da suka masa. Gashi dai a ƙarshe Rahama ta auri wanda bai kai shi komai ba. Dama haka rayuwa take. Bayan wasu shekaru, ƙauyen Gundi ya zama ƙaramin gari tamkar ba ƙauye ba, makarantun Islamiyya sun wadata wanda Ma'aruf ne ya jajirce wajen ginawa, tare da samar da malamai masu nagarta da addini. Sai kuma daɗi da ya sanya aka gina makarantar boko, yayin sun sami ilimi da wayewa, garin sai san barka, tamkar dai ba ƙauyen da shake je yaudare su a sanadin jahilcinsu ba. Zaune suke a tangame mun falon su, mata biyu ne sai kuma namiji ɗaya da yara guda uku suna wasa. Ko da na duba sai na ga Rukayya ce budurwar Ma'aruf, sai kuma Ma'aruf ɗin. Ɗaya sai da na duba da kyau na gane ashe Rahama ce, sai kuma yaran Rukayya Haidar da Muhsin. Ɗayan kuma Munib ne ɗan gidan Rahama. Bayan Ma'aruf ya kammala karatu ya samu aiki sai ya auri Rukayya. Sai da suka shekara 2 bayan ta haifi Haidar. Mai gari ya roƙi Ma'aruf akan ya daure ya auri Rahama. Kasancewar Rahama tana zuwa haƙun ta durƙusa ta roƙi mai gari akan ya sanya Ma'aruf ya aure ta. Saboda yanzu ta kamu da sansa, sannan ma yanzu duk babu zaurawan tsayayyu. Haka dai ya aure ta bisa amincewar Rukayya. Mummy ma sosai ta ji daɗin wannan haɗin ta saka wa Ma'aruf albarka. Suna ta bashi baki da haƙuri akan abubuwan da suka masa a baya. Dama Bahaushe ya ce ɗan hakin da kare na wata rana shi zai tsone maka idanu. Alhamdulillahi kasira. A nan da kawo ƙarshen wannan littafin, ina fatan faɗakarwar da ne Allah ya haɗa mu aladan. Kuskuren kuma Ubangiji ya gafarta mu. Ina fatan saƙon da na isar ya isa. Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa tare da aiwatarwa. Littafin Malamin Bogi akwai darasi a ciki sosai, kaɗan daga ciki hannunka mai sanda ne ga mata masu yadda da zuwa wajen malamai. Suna ba su kuɗi tare da faɗa musu damuwoyinsu. Ya kamata mu sani Allah kaɗai ake faɗa wa damuwa, kuma shi yake da maganin damuwa. Wani mallaka miji ko gallazawa kishiya duk ba shine rayuwa aure ba. Aure ibada ne, sannan ita duniyar ma kanta ba ta da wani tsayin da mutum zai ɓata lokacinsa a banza. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya sa mu ƙarshe mai kyau. To, yan tsakar gida, a nan muka zo ƙarshen ɗaya daga cikin labaran cikin wannan gasa mai suna Malamin Bogi. Maman Afra ta jingine alƙalami a nan, inda kuma marubuciya Aisha Angel za ta ɗauka. Wanda da yadda Allah a gobe za mu shiga cikin labarinta mai suna Hawaye akan Ruwa. Dama kamar yadda na gaya muku a sanarwa cewa daga zarar labari ya ƙare za mu shiga wani, don ba mu da lokacin ɓatawa. A ƙarshe, kada ku manta gasa muke yi. Ko da dai labarin Malamin Bogi ya tsaya a nan, amma kar ku yi ƙasa a gwiwa wajen taya ta sharing ɗin labarin, musamman ga waɗanda suka ji daɗin labarin da kuma suke supporting ɗinta. Ku taya ta sharing da kuma yaɗa labarin nata, wani gayawa ne domin a bata damar cin wannan gasa. Wanda ta wannan hanya ce kawai za ku iya taimaka mata a wannan gaban da labarin ta ya zo ƙarshe. Su kuma wanda labarin su bai ƙare ba, za mu ci gaba da karantawa har mu je ƙarshen labarin domin fahimta cikakkiyar ma'anar labarin. Haka zalika su ma da zarar sun ƙare za mu shiga wasu labaran ba tare da mun jinkirta ba in har Allah ya amince mana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda za mu shiga labarin Aisha Angel mai suna Hawaye akan Ruwa mai wuyar gane kama. Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.